Ja'ir. Da haka Allah ne ke bayanin hanya miƙaƙƙiya. Daga cikin hanyoyin da Allah ya yi bayani, akan samu waɗanda za su yi faɗa da Allah su ɗibi wani nasu hanya, amma daga cikin addini ne za su fitar da shi. Daga cikin addinin Allah za su ɗibi nasu. Daga farkonsa addini ne, amma can gaba shi wanda ya shuka abin ba addini ne manufarsa ba, da addini yake faɗa, amma manufan za ta hita can gaba sai an taɓa tafiya. Allah ya sa mun gane Hausar. Malam ya ce, walau sha'a hidayatikum, da Allah ya so ya shiryar da ku, lahadakum ila qasdis sabil, da ya shiryar da ku zuwa ga tafarki madaidaici, ajma'ina, gaba ɗaya, fatahtaduna ilaihi bi ikhtiyarin minkum, ku shiryu zuwa ga Allah da zaɓin kanku, ba tilasta ku an kai ba. Walakin lam yasha zalika, sai dai Allah bai so haka ba. Fa kana al'amru kama zakara, kama dhukira, li hikmatin ya'lamuha huwa. Wato al'amari sai ya zama kamar da Allah ya so saboda wata hikima da shi Allah shi ya santa. Za a ga wani na ɓanna, kana so ya gyara, amma baka san yadda za ka yi ba. Ka yi mai wa'azi, ka yi mai nasiha, ka yi duk abin da za ka yi, kai ma yake ma addu'a Allah ya shirye ka. Kai kana ganin ya lalace, shi kuma addu'a yake Allah ya shirya ka. Kaga akwai rudani a cikin al'amarin. Allah ka gafarta mana. Malam ya ce, summa shara'a fi bayani ni'iman ukhra, sannan Allah ya shiga cikin bayanin ni'imomi daban, lam takun min al-hayawani, bada'a bi zikril matari wal ma. Wato sai Allah ya ambata mana wasu hikimomi, wasu ni'imomi da ya yi mana wanda ba na dabbobi ba ne. Sai aka fara da magana akan ruwan sama da kuma ruwan ƙasa da ke fitowa ƙasa. Wa qala, sai Allah ya ce, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah fa shine ya saukan muku ruwa daga sama. Anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharab, kuma gare shi ne kuke sha. Wannan ruwan sama da shi ne kuke amfani a nan ƙasa, tashribunahu, ku sha. Wa minhu shajarun yambutu bihi bisababihi, ko yambutu bisababihi, da wannan ruwan ne na sama abin gona ko kayan gona suke fitowa da ƙasa. Fihi tusimuna, kuma da wannan ruwan ne kuke shuka abin da za ku shuka. Kaga wannan ruwa shi amfaninsa daban ne, da amfanin ruwan ƙasa daban, amfanin ruwan sama daban. Akwai abubuwa da yawa da Allah yake yi musamman a cikin ruwan sama. Malamai sun yi ta magana, duk shekara ana faɗin adadin ƙwarar ruwa nawa ake buƙata a saukar a duniya, ɗigo nawa ake buƙata a saukar Mashegu Local Government, ɗigo nawa ake buƙata ya zama na Makera ne, yankin Makera kawai, ton nawa za a sa na taki a cikin wannan ruwan. Akwai taki na musamman wanda Allah yake sawa cikin ruwa. In za a saukar da shi, za a saukar, za a ga bana an yi dawa da yawa ko gero ko masara, wata shekara kuma ba a yi da yawa ba. Ya danganta ga yanayin takin da aka sa. Takin kuma ana sa shi ne don buƙatar ku, amma akwai wasu halittu da Allah madaukakin sarki baya so su cutu. Sai shiya kaza akwai kaza da kaza da muka ajiye, wanda Allah ya ajiye, ba za a sa taki ba, in sun sha ruwan za su cutu. To bari a rage adadin takin, sai ya zama ku bana ba za ku yi masara da yawa ba. Ba ku san hikimar da ke ciki ɓoye ba. Akwai wasu halittu na Allah da ya ajiye waɗanda yake taimaka masu, don ka ba za a cutar da wani ba, don wani kuma ba za a cutar da kai ba. Yanzu da ina da gero daji, na baza shi na shanya, me nake so a yi? Rana nake so a yi. Kai kuma kana da sabuwar shuka ta gero, yau ka shuka, ƙasa ta fara bushewa, me kake so a yi? Ra'ayinmu ɗaya da kai? To wanne ne za a ɗauka? To hikimar Allah ta gudana, shi ya san wanda ya dace. Ni kam in aka yi ruwa to ban ji daɗi ba. Kai ko in aka ƙara ƙwala rana ta ƙara zafi, shuka ka za ta ƙone, kai ko baka ji daɗi ba. Shi yasa wato ɗan adam yadda ka ga tsarin Allah haka mutane suke. Ko a gidanka ba za a yi maka daidai ba, ko a cikin shugabanci na ko ina ne haka jama'a suke. Yanzu misali ga shugaba zaune, da za a zauna a ce to masallacin nan fa ya kamata a yi mai gyare-gyare. To gyare-gyare me ya kamata ya? Na farko dai yana buƙatar fenti, yana buƙatar sababbin fankoki manya-manya. To ana fara tattaunawa, za ka je wani ya ce haba jama'a, sai ka ce dai Allah bai ba mu ba, ai AC ya kamata a sa. Shi na shi ra'ayi kenan. Wani kuma sai ka ji ya ce fankokin nan ya kamata a cire a canza sababbi. Wani ka ji ya ce a lafiya lau suke, wuya ne za a gyara kawai. To wani ne za a ɗauka? Kaga yanzu dai ga ra'ayi uku.
Wani ya ce a bar su haka lafiya lau suke, a kunna wuta dai a gani, a dai canja fenti kawai. Shi yana ganin fenti ne matsalar masallacin. To shugaba, wanda za ka ɗauka ciki? Da kaga ra'ayoyin jama'a ne da yawa, don haka in ka ce ka ɗauki na wane, to wane zai ga shi an wulaƙanta shi, ya kawo shawara ba a ɗauka ba. Wane ma zai ga shi. Yasa a ƙa'ida ta addini ana so idan za a yi mitin, in na zo wurin mitin kai ma ka zo, to ka ɗauki kanka daidai zan ɗauki kaina. Ba kowa nake ba, kai ma ba kowa kake ba. Ka ɗauka daga inda ka taho zuwa nan da kuma ni ban san daidai ba, kai ma baka san daidai ba. Yanzu daidai muke nema. Allah ya sa mun gane wannan. Ka aje kujerarka, nema in ajitawa. In mun zo yanzu daidai muke nema. Idan na faɗa ka faɗa, ni na fahimci cewa ra'ayinka ya yi daidai, ko da ina ganin ra'ayina yana da muhimmanci, to in aje nawa. Idan ma ina ganin ra'ayina ya hi naka, sai ni ga jama'a sun karkata akan naka, sai in ce to Allah ya yi mana zaɓi, sai in aje nawa ra'ayi. Yanzu dai da ni an kai duk abin da ya faru ina cikin taron. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Amma da zan ce to wallahi ban yadda ba, to in na koma gefe fata na shine a samu matsala. Ya samu matsala sai in ce to kun gani, inda warni ce an kai da yanzu ba daidai ba, shikenan ba an wuce wurin. Da kai da ni wa ya san daidai? Allah ne ya san daidai kawai. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yumbitu lakum bihi zar'a, ko mun karanta? To bayan an karanta wannan aya, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun tashrabunahu wa minhu shajarun yumbitu bisababihi fihi tusimuna tazra'una ko tar'auna dawabikum. Wato da wannan ruwan da Allah ya saukar haki ya fito da shi ne kuke kiwon dabbobinku. Sai kuma Allah ya ce
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Waɗannan abubuwa da Allah ya ambato a jikin wannan aya duka suna amfanuwa da ruwa, kuma ba su kaɗai ba, duk wata shuka ko wani icce da zai fito ƙasa ruwa yake buƙata. Ruwan sama Allah ya ce yumbitu lakum bihi zar'a, da shi ne Allah yake fitar muku da tsirrai, wa zaitun ya fitar muku da zaitun, wan nakhil ya fitar muku da dabino, wal a'nab ya fitar muku da inabi, wa min kulli samarat, sannan ya fitar muku da kowane irin nau'i na abincin da za ku iya ci da ma wanda ba abincinku ba. Menene ma'anan maganan Allah da ya ce yumbitu lakum bihi zar'a, Allah na fitar muku da tsirrai da wannan ruwa da ya saukar daga sama? Ina jin idan aka ce an fitar da tsirrai, wani tsiri ne ya rage wanda ba a faɗi ba a dunkule? Na'am, ina jin dawa na ciki, gero da masara da maiwa suna ciki, duk sauran duk abin da zai fito a bayan ƙasa yana ciki. To amma me yasa Allah ya ware waɗansu ga sunan ya ce wa zaitun wan nakhila wal a'nab? Me yasa aka ware guda uku na aka faɗi sunansu su kaɗai cikin taron ababen da ke fitowa a bayan ƙasa? Malamai suka ce duk abin da ka ji Allah ya ware shi cikin taro, bayan an ambaci taron yana cikin ribibi, aka kuma ware shi shi kaɗai, wato zikirun has ba'd al'am, akwai wata hikima da yasa Allah ya yi wannan. Jama'a, ina fata mun gane wannan. Da Allah ya ambaci azzar sai ya ce wa zaitun da zaitun. Zaitun wani icce ne wanda ina jin ana shuka shi a Kano, kama an ce an fara shuka shi a Kano kuma yana yi. Allah ya kira shi icce mai albarka. Allah ya ambace shi wajen so shida a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai inda ya ce wa zaitun wan nakhala ko aha, akwai inda ya ce Allahu nuru samawat. Cikin ayar akwai ambatan abin nan zaitun. Kawo ayar Allahu nuru samawat.
الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
To jikin wannan aya, ina jin kun ji Allah ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, wato ana kunna wuta da shi daga man itaciya mai albarka, ita ce itaciyar zaitun. Yanzu an fito an gaya muku kirikiri Allah ya ce zaitun itaciya ce mai albarka, haka ne ba? To duk abin da Allah ya ambata cikin Qur'ani, in ka bibi karatun Qur'ani, zaka ji har inda Allah zai kira shi ya ce mai albarka ne. Yanzu mu ɗauki mala'ika Jibril, da aka zo magana akan daren Lailatul Qadar, sai aka ambaci mala'iku, aka ce tanazzalul mala'ikatu ko, sannan aka ce me? Warruhu fiha. Mala'iku suna sauka a cikin wannan dare na Lailatul Qadar, mala'iku suna sassaukowa daga sama. Idan aka ce mala'iku suna saukowa, Jibril na ciki ko baya ciki? Amma kuma sai aka sake ware shi, aka ce warruhu fiha, da kuma mala'ika Jibril a ciki. Kenan yana da wani mukami daban sama ga sauran mukaman da ke ga mala'iku. To haka duk wani abin da ka ji Allah ya ambata, in dai ba tsine mai albarka zai yi ba, bayan an ambaci taro aka ware shi, to wani girma ne yake da shi wanda Allah ya bashi na musamman, wanda ya sha bamban da sauran ababe. Shi yasa cikin hadisi manzon Allah yake cewa ku shafa man zaitun, ku sha man zaitun, saboda ya fito daga itaciya mai albarka. Haka manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi. Kenan zaitun yana da wani miza daban da Allah ta'ala ya ware shi da shi. Amma akwai wasu abubuwa da ya kamata in gaya mana. Daga baya mun ambaci ruwan sama. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa gafara, ya ce duk lokacin da cututtuka suka dame ka, ka rasa gaba ka rasa baya, ka dudduba ababen da Allah ya ambata cikin Alkur'ani ka haɗa su. Ya ce akwai zaitun, akwai ruwan sama, akwai nakhil wato dabino, akwai inabi, akwai tamru wato shi busasshen dabino, an gane ko, akwai zuma. Ya ambaci dai abubuwan duka, ya ce duk ka tattara su, ka samu ruwan sama mai yawa kamar lita 5, sai ka zuba su a ciki, ka kuma rufe su su kwana, ka riƙa shan su da bismillah. Duk sanda za ka sha ka ce bismillahi. Wannan ka'ida ce dama ta addini, ya koyar da mu wannan. Ya ce da izinin Allah, da wannan manufan taka, da wannan tunanin da ka yi, Allah ya kira waɗannan ababe masu albarka, to a hankali a hankali cutarka za ta yi ta wucewa. Sai dai kullum ina so ku gane Allah ba shi da dole, Allah ba shi da dole. Yana yiwa ka yi baka warke ba, amma wancan yayi ya warke. Yanzu misali, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa gafara, yace idan matarka tana da ɗa sabon haihuwa, ya fara hira, ya fara hitar da haƙora, yace maza ka nemo dakashi na akuya ko na tunkiya ko na shanu, ka busar da shi, a daka shi, a yi garin shi, sai a haɗa shi da zuma, a riƙa gishiri, a riƙa dadala ma yaro ga haƙori. Ko zawon nan da ake ba zai yi ba. In ka auna mata sama ga 100 za su yi, sai ga 98 duka Allah ya sa sun dace, amma akwai waɗansu wanda nasu bai yi ba. Wannan shi ke gwada abin baya yi? Ba shi yake gwadawa ba. Kawai Allah ya tabbata ya amince da can, amma nan bai yadda yi ba. Kan kana ciwo sai ka je asibiti a baka paracetamol ka sha, sai ka samu sauƙi. Wani a bashi paracetamol a hada mai hadda Procold, amma wallahi ba zai warke ba. Kawai Allah bai so ya warke ba. Allah ya ganar da mu. Saboda haka dai sai Allah ya ambaci zaitun a nan, ya ambaci nakhil dabino, ya ambaci anab wato inabi. Anab jam'i ne na inab. Wa min kulli samarat, Allah ya ce da dukkanin 'ya'yan itace dai suna amfani da ruwan sama ne. Mimma fihi tagdhiyatun, da abin da yake abinci ne gare ku, wa tafakkuh, kuma ababen marmari ne gare ku, aw tagdhiyatun faqat, ko kuma ya zama abinci ne kawai, aw tafakkuh faqat, ko kuma ya zama ababen marmari ne kawai. Inna fi zalikal mazkur, cikin wannan abin da aka ambata, wato na wannan aya, al-ayatin, akwai aya dalatun ala kamali qudrat, ala kamali ilmihi wa hikmatihi, mai nuna kammaluwar ilimin Allah da hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala liqaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Allah ka sa mu cikin su. Fi san'ihi, wato a cikin aikin Allah, fa yu'minuna, su yi imani. Li'anna man nazara fi imbati, dan duk mutumin da ya lura da, wato duk wanda ya lura fi imbati maza, fi imbatin nabati bil ma, fitowa da tsirrai da ruwa daga ƙasa. Fayar alhabbata iza wudi'at fil ard, zaka ga ƙwaya idan an aje ta ƙasa, ƙwayar abinci, radabatan bil ma'i, ta zama ɗanya, ta cima da ruwa, tan fatihu, sai ta kumbura, wayan shakku, sai ya tsage a alaha, wato saman ta sai ya tsage. Fa yas'adu minha shajaratun, sama sai ice yayi sama, ilal hawa, zuwa sasannin sama. Wa asfalaha tagusu minhu uruq, shi ko ƙasa sai ta yi jijiya, jijiyar ta yi ƙasa, amma kuma asali daga wannan ƙwaya ce guda ɗaya. Ban san ko kun gane hikimar ba. Ƙwaya ce aka ajiye, ruwa ya jika ta, wannan ruwan da ya jika ta sai ta kumbura, sai ta fitar da tsiri, tsirin sai ya yi sama, ƙasan kuma zai yi shiru ne shi ma? A'a, zai fasa ƙasa shi ma ya yi ƙasa, nan ya ja ya yi ƙasa, nan ya ja ya yi sama, kuma asali daga wannan ƙwayan ne. Ai wannan wa'azi ne. Da zarar mutum ya kalli wannan ya kwantar da hankali, ya san mai wannan aikin wallahi mai iko ne akan kowa. Allah kai mana gafara. Malai ce sun mai yanmu a ala, sai saman ya riƙa karuwa, yana yin sama, wa ya kawu, yana ƙarfi, wa takaruju minul awraq, tana fitar da ganyayyaki, wal azhara, hadda hure, wal akmami, da kwanso, wa thimar, da 'ya'yan itace, ala ajsamin muktalifa, a bisa jiki wato mabambanta, muktalifatu daba'a, wanda yake ɗabi'a shi ta sha bamban, wa dawam ko wadda da abinci, wal alwan, da launi, wal rawahi, da kanshi daban-daban, wal ashkalu, da kamannu daban-daban, wal manafi, da amfani daban-daban. Faman tafakkara fi zalika, duk wanda ya tunani akan wannan, alima anna min, wato min hadhihi al ashiya fi'luhu wa atharihi la yashbahu shay'un fi shay'in min sifatihi. Alima, zai gane, anna man, wato min hadhihi, zai gane daga waɗannan abubuwa, min hadhihi al ashiya, wato fi'luhu, zai gane aikin Allah, wa atharihi, da alamomin aikin Allah, la yashbahu shay'un fi shay'in, baya kama da wani abu cikin wani abu, min sifatihi, daga cikin siffofinsa, wa annahu zahirun la ainul basira, kuma wannan abu ne bayyananne ga dukkanin wanda ke da hankali, mai ido, mai idanu na basira, mai gani, wanda ya san, wato ya gane wannan, ya lura da abin da Allah yake yi, fa yu'minu bihi, dole ya yi imani da shi. Gona ɗaya ne za a shuka, ƙaton gona ko ƴar ƙaramar gona, a shuka kayan gona kala biyar, amma kowa zai fito da kalarsa, ya ba da irin nashi ganye, ya ba da irin nashi ɗanɗano da irin nashi ƙanshi. Ƙasa guda kuma ruwa guda, kuma kowa ya ba da nashi kala daban. Ka san wannan shi ma wani ikon Allah ne. Allah ka gafarta mana. Malai ce summa zakara tastak, wato summa zakara tastakratul ashiya li fa'idatil insan, sannan aka ambaci a waɗansu abubuwa domin fa'ida na mutane. Faƙala, Allah madaukakin sarki yake cewa:
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa huwa allazi sakhkhara lakum al-laila wan nahar, Allah shine ya sauwaƙe muku dare, ya sauwaƙe muku wuni. Wato ga dare kuma ga wuni. Da daddare ku kwanta ku yi bacci ku huta, wuni in ya zo a tashi a nemi abinci. Laila libasan, nahara nushura, kowane aka ware shi domin buƙatar ku. Washamsa, sannan kuma ya baku rana. Ranan nan tsiri da ke fitowa a bayan ƙasa, kowane kalan tsiri yana amfanuwa da zafin rana. Kowane irin tsiri da za a yi lububi kullum lububi, kayan gona ba za su yi amfani sosai ba. Amma da za ana sake rana, ana ruwan sama, ana sake rana, to su haka suke so. Ranar suna amfanuwa da ita. Su kuma suna fitar da wani abu da ake ce ma carbohydrate. Wannan carbohydrate wani kamar hayaki ne ke fita a jikin waɗannan ganyayyaki. Mu kuma da shi muke amfani, da shi muke amfani. Akwai mai tarawa da yawa, akwai mai tara ɗan kaɗan. Wani ya tara carbohydrate da yawa, wani kuma ɗan kaɗan zai tara. Cikin masu tarawa da yawa akwai mangwaro, yana tara shi da yawa. Shi yasa in ka cika kwana ƙarƙashin inuwar mangwaro, kana shan inuwar mangwaron, da wahala typhoid bai kama ka ba, saboda yana da wani sanyi wanda yake saukowa, abun yayi over, yana baka shi ya wuce over. Haka nan cikin Wato itace masu tara wannan abu, akwai gwai abin nan, akwai gwanda, gwandan nan ta gida mai babban kunnen nan, to ita ba a shan inuwarta. To sai zama sakamakon tara shi da take da yawa, da a ce typhoid zai kama ka ko malaria, kana damuwa da su kullum, ka riƙa ɗebo kunne guda kaɗai a saba sai a dafa maka ka sha ruwan, babu komai. Kunne guda in ka sha kunne biyu, to kaman paracetamol ne a ce ka sha biyu sai ka sha huɗu, kaga ya zama overdose. Abinda aka auna ciki in ka sha biyu to ya wuce aikin da ake buƙata yayi, ba zai maka aiki ba. Kwara guda kadai ka saɓe shi sai a dafa shi sai ya dahu a tace ruwan kadai zaka sha, ba wani abu kawai. Wannan shine ka gwada daga yau, za ga typhoid da malaria da suke damun ka sun fara sauka, sun fara sauka, saboda wannan carbohydrate sun tara shi da yawa. Allah yana yi irin waɗannan abubuwa da yawa waɗanda Allah yana yin su cikin mutane waɗanda in ba wannan layi kake ba za ka gane ba. Kaga abin da ya shafi insulin, insulin wasu ruwa ne, wani abu ne wanda yake ɗan adam yana da shi. Idan ya yi maka over, wato ya yi maka ɗan kaɗan, sai kai ta yawan fitsari. Shi yasa da suga ya kama mutum ya kai wani level, sai ga mutum fitsari yake, fitsari yake, fitsari yake, ba kakkautawa. Shi ko wannan insulin sai Allah ya tara shi a jikin fatar raƙumi, ya kuma tara shi a cikin ganyen ɗorawa. Wannan ganyen ɗorawa, yanzu da fitsari yana damun ka, je ka ɓarso ɗorawa kaɗai, ka riƙa asawaki da wannan iccen ɗorawa kana haɗe ruwan. Daga yanzu zuwa yamma, daga yanzu ga zuwa yamma ka wuce wannan layin, ba sai an je asibiti a yi ta wahala ba. To kaga irin waɗannan abubuwa duka wasu abubuwa ne, hikimomi ne na Allah wanda ya saka a cikin abubuwa da yawa da muke rayuwa tare da su. Saboda haka ita rana ganyayyaki da itace suna amfanuwa da ita, mu kuma muna amfanuwa da abin da ganyayyakin ke fitarwa. Sai Allah ya ce sakhara lakum al-laila wan nahar, ya sauwaƙe muku dare, dama dare don ku huta ne. Kullum ana so in dare yayi ka samu lokaci ka kwanta kai bacci. Bacci wani kaya ne mai nauyi wanda in ka ce dole sai ka gallabe shi, shi ko zai zo ya rinjaye ka inda baka so. Duk direban da ya ɗauko ka daga Sakkwato ya kawo ka Makwa, yana aje ka ya ce juyawa zai yi, ya juya kuma ya kai ka kuma ya ce dawowa zai yi, ba shi shawara ya tsaya ya bacci. In ba haka ba ana tafiya baccin zai zo ya ɗauke shi ku haɗa rami, saboda ba shi da control lokacin da bacci ya zo mashi. Da rana ne aka ce a fito, kowa ya fito ya nemi abinci. Ba a hana ka neman abinci da daddare ba in akwai wanda za ka yi, amma dai ka samu lokaci ka riƙa yin bacci. Bacci hutu ne. Akwai wasu ƙwayoyin halitta a jikinka wanda suke hutawa in ka kwanta bacci. In baka yi bacci ba za su huta ba. To kuma in sun gaji za ka yi saurin wuki, jikinka zai saurin tsufa. Za ga wanda ya fi kowa aiki koyo shi baya samun isasshen bacci, zai fi kowa saurin fitar da hurhura. Hakanan wanda ya fi kowa bincike da karatu da binciken littafai da karatu bai samun isasshen bacci, za ga nan take da ganin alamar shi za ga kamar tsoho ne. Nan take kuma za ga hurhura ta fito mashi. Ba tsufa ba ne, da yana da wa kila in ka gawan sai ka ɗauka shi a kanan shi. Ku dubi malamai da yawa da kuke gani wanda suke tare da ku, za ga wannan malami ne, da yana da wan shi na nan duniya sai ga ya hi wan shi tsufa. Me yasa? Saboda ya fi wan shi ɗiban lokaci na rashin bacci saboda karance-karance da bincike-bincike. Wato shi bacci in ba a samun shi ana ba da lokaci, tsufa ake yi da wuri. Jama'a ina fata mun gane wannan. Saboda haka ba kanka lokaci ka yi bacci, ka kuma ba kanka lokacin da za ka ɗan motsa ka yi aiki, saboda in baka aiki kuma akwai ƙwayoyin halittar da suke cutar da kai. Allah ya riga ya tsara abun. Sai sa sai ce wa shamsa, kuma ya bar muku rana bin nasbi, sai aka yi nasaba aka ce sakhara lakum al-laila, aka ce nahara, aka ce shamsa, duka aka yi musu nasaba saboda adafi ga abin da ya wuce baya. Ina fata mun gane wannan. Adafan alama qablahu wa quri'a bir raf'i mubtada'un, ana iya karanta su da rufu'a a matsayin mubtada. An gane ko? Wa huwa allazi sakhara lakum al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Amma an fi ɗaukar su adafi ko a cikin karatun Qur'ani za ga haka aka ba su wasali sama, kowane da wasalin shi sama. Malam ya ce ala wajhaini, a bisa huskoki guda biyu. Wan nujuma bir raf'i mubtada'un, shi ma wan nujuma da tauraro. Tauraru su ko me amfanin su? Allah ya aje su a sararin samaniya saboda dalilai da ɗan dama. Dalili na farko, akwai waɗanda aka aje don jifan shaidanu. Qur'ani ya ce wa laqad zayyana sama'a ad-dunya ko?
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Cikin wannan aya an ambaci abubuwa guda biyu. Zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, mun wa sama ta duniya ƙawa ko ado da tauraro. Kun ga wannan ya zama me?
Wani aiki daban, ado aka yi sama da tauraro, sai aka ce waja'alnaha, ai waja'alna minha, muka sanya cikin tauraron nan rujuman lishayatin, akwai na jifan shaidanu. Kala nawa kenan yanzu? In ka bibi Qur'ani wani guri sai ka ji ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Waɗansu tauraro an yi su da don alama. Wani ƙwararre masanin tafiyar dare da ya kalli sama sai ka ji ya ce wannan tauraruwa tana fitowa daidai ƙarfe kaza, kuma gabas take fitowa, don haka nan ne gabas. Shi ya riga ya san wannan. So da kaga wannan ya zama aiki nawa? Aiki uku. Tana ba da ado a sararin samaniya, tana ba da jifan shaidanu, tana ba da alama da za a gane nan gabas ne nan yamma. Ina fata mun gane wannan. Wasu suka kara cewa har suna iya gane lokacin kaza in yayi da lokacin kaza, amma wannan wani abu ne daban. Ko da mu da ƴan ƙanana da muka taso daga baya, ai muna iya gane wasu. Akwai tauraruwa da ta fito lokacin asuba, sai a ce ganzaki gari ya waye, ganzaki mai tada subahi. Haka wani mai waƙa ya ce in ke fito gari ya waye. Allah ta'ala ya ganar da mu. Mala ya ce quri'atu bir raf'i mubtada'un wa quri'a bin nasbi adafan alama qablahu. Shi ma ana karanta shi da nasaba, zai zama adafi ga abin da ya wuce baya. Allah ya ce musakharatun, dukkan su da ranan da daren da wuni da ranan da wata, mun sauwaƙe muku su. Bir raf'i khabrun nujum, wato Allah ya ce mun sauwaƙe muku su duka, mun sauwaƙe muku su su yi maku aiki. Idan kun kwantar da hankali kun kalli wannan ayar, tana baka cewa da rana da wata da tauraru da ainihin wato wuni da dare duka an yi shi ne saboda mutane, duka suna aiki ne saboda ku, ma'aikatan ku ne. Kenan girman ku yana da girma a wajen Ubangiji. Yasa Allah ya ce wa laqad karramna bani Adam, hakika mun karrama dan Adam, wa hamalnahu fil barri wal bahri, ko muka ɗauke shi a ruwa a cikin abun hawa, nan tudu ba muka samar mishi abun hawa. Dan Adam ɗai ke da wannan, dan Adam kadai Allah ya ba wannan mukamin. Allah mun gode ma. Mala ya ce bin raf'i khabrun lin nujum faqad aw lishamsi wa adafan alaiha bin nasbi hal. Ana iya cewa a faɗe shi da rafa'a shi nujum, bin raf'i khabrun lin nujum, sai ya zama labarin musakharatun, sai wannan musakharatun ya zama khabrun lin nujum, khabru mubtada, sai wancan labarin wa huwa allazi sakhara lakum al-laila, ko abin nan, wa huwa allazi sakhara lakum al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara wan nujum, haka ne duka taron nan. Sai wannan musakharatun sai ya zama shine khabar mubtada'un, waɗancan duka sai ya zama mubtada. Wannan ɓangare ne na malaman nahwu. In baka da nahwu ko an faɗi wannan baka ma gane me yake nufi. To duka wannan sai ya zama musakharatun, ya zama labarin mubtada'un bin rafa'i lin nujum faqat. In ya zama rafa'a ne gana an yi mai rafa'a, ya zama khabar mubtada'un lin nujumi faqat, aw lishamsi, ko ya zama khabar mubtada'un lishamsi faqat, wa adafun alaiha bin nasbi, wa adafun alaiha, ko ya zama adafi gare ta. Mala ya ce wa bin nasbi, in ko an ambace shi dan saba aka ce musakharatun, wato musakharat aka bashi nasaba, sai ya zama dukkan shi gaba ɗaya ya zama hali ne, alhali musakharatun bi amrihi. Jama'a mun gane, mun halicci rana da wata da dare da wuni, alhali suna gudana da umarnin Ubangiji. Duk wanda ka ba da yayi daidai. Allah ya ji kan malam. Yasa malamai da suke ta kakkauce ma wannan tafsirin, yana dan ba da wahala wasu lokuta. To shine malam ya ce bi amrihi, bi iradatihi, ma'ana iradatihi da ƙudurin Allah. Inna fi zalika, a cikin yin wannan abubuwa, la ayatin, akwai aya, liqaumin ya'qiluna, ga mutane masu hankalta, yatadabbaruna, masu tunani, masu lissafi, masu kwantar da hankali su kalli ababen da Allah ya yi. Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ban gode ma. Allah ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi, ai wa sakhkhara lakum ma zara'a. Ma zara'a ma'anarsa ma khalaqa lakum. Ubangiji ta'ala ya sauwaƙe maku abin da kuka shuka a bayan ƙasa. Ka je gona Kana noman dawa, ka rage, sun hito kwara biyar, ka rage saura, ka bar uku, ka gyaggyara, ka sa mata ƙasa, ka wuce. Kana jiran Allah ya sauko da ruwa ta jika don ta rayu. Kaga wannan wani horewa ne na Allah. Kuma ya aka ka gane dawa abincinka ce? Ya aka ka gane gero da maiwa da masara da shinkafa abinci ne, saura kuma ka bar su don me? Kaga wannan duk shi ma horewa ne da Allah. Bayan wannan, Allah Ta'ala ya ce da ya ce ma zara'a lakum fil ardi min al hayawan wan nabati wa ghairi zalik. Dabbobi sun shiga ciki, tsirrai sun shiga ciki da wani wannan, muktalifan alwanuhu, wanda launin su daban-daban ne, ka ahmur, kaman ja, wa asfar, da mai fatse, wa ahdar, da kore, wa gairaha, da wani wannan. Inna fi zalika la'ayat, lallai cikin wannan akwai aya, liqaumin yazakkaruna, ga mutane masu wa'aztuwa, waɗanda za a gaya wa Allah ya ce su ji maganan Allah, su ji tsoron Allah. Allah ka sa muna cikin su. Wa huwa allazi sakhara al-bahra, Allah shine ya hore ma masu kama kifi, ya hore musu kogi, a shiga da jirgi a yawata, a yawata, a kama kifi. An gane ko? Zallalahu lirrukubi wal ghus fi, ya hore musu ruwa, ya hore musu kogi, su hau abun hawa a cikin ruwan, su hau gora, su hau dan abun abin da bai taya kara ya karya ba, kuma a riƙa nuta ciki a kamo abin da ake so a kamo. Ku ji wani abin mamaki, mutum ya nuta cikin ruwa, idan shi a rufe, ya lalaben wani abu yake yi, shi bai aje shi ba fa, kuma ya ji shi ya kamo shi, ya hito da shi waje. Kasan wannan horewa ce ta Allah. Kuma duk wani abin da ka san yana cutarwa, Allah bai aje shi inda zai cutar da mutane ba, inda na ruwa ne. Allah bai aje shi kusa ba. Akwai maciji, akwai kunama, duk wani mugu aka kai shi teku, aka kai shi can tsakiya, can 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 can, wanda sai an haska da na'ura za ka hango shi ga can ƙasa. Amma duk wani wanda mutane za su amfani da shi, sai aka kawo shi baki baki. Yan kaɗan ne masu cutarwa na kusa da kusa, ba su da yawa. Irin fahini wanda ake cewa fahini, sarkawa sun san wannan, wani abu ne wanda yake ya soke ka za ka daɗe kana wahala, kamar cizon maciji ne. To kaga irin waɗannan shi ma kaɗai ya isa ya zama aya, ya ganar da kai cewa wannan aikin Allah ne. Allah ya ce lita'kulu minhu lahaman tariya, dan ku kamo kifi ɗanye ku gasa ku ci. Huwa samak. Malamai suka ce Allah ya ambaci kifi a cikin Alkur'ani wurare da dama. Akwai ababe da ake ta lurar da kai a cikin kifin. Ba na son ina ta irin wannan bayani wasu lokuta saboda waɗansu dalilai. To amma dai kifi cinsa yana da amfani, amma kuma ba dukkanin kifin ba, ba dukkanin kifi cinsa yake da amfani ba. Akwai kifi wanda ya fi sauran kifi daɗi, amma cinsa kuma ba shi da wani amfani gare ka. Yanzu mu ɗauki kullumi, ai baƙin kifi ne, ya aka bandata shi, ya bandatu, ya fi sauran kifi daɗin miya. In ka cire milgi, ka cire gandaga, ka cire sauran irin manyan nan da giwar ruwa. Amma in aka bandata shi, shi ko an ƙona chemical da ke ciki, ba shi da wani amfani, ɗan Kano zai ja ma kawai. Amma ya fi sauran kifi daɗi in an yi miya da shi. Ba sa ko an fahimce ni ba. Amma da za a yi miya da shi ɗanyen shi, yadda yake ɗanye, a yanyanka shi, a wanke wannan launiyar, a yi miya da shi, shi ko yana da wasu sinadarai a jikin shi waɗanda za su ƙara masa sinadaran jikinka ƙarfi. Akwai wani sinadari da Allah ya a jikinka, jikina akwai shi, jikinka akwai shi. Idan kana so ka gane sinadarin, in ka koma gida yanzu, in matarka ta yi miya, ana so a ci miyan nan an jima da daddare da jijjihi, ka sa yatsa ka ɗan motsa miyar ka gani kafin gari, kamun lokacin yayi, miyan za ta kai lafiya? To me yasa? A'a, kamun ka sa ka wanke hannunka tukuna, sannan ka motsa. In ka wanke hannu kasa, ka duba ga za ta lalace ko za ta lalace ba. Lalacin na nan. Wannan na'urar da aka sa a jikinka ita ke ga bakinka. Duk abin da ka sa ga baki kana sawa, waɗannan ƙwayoyin halitta za su zo su affecting ɗin, su lalata shi. To shi aga yatsanka, shi aga jikinka duka. Shi yasa da kasa cikin yatsanka cikin miya, in dai an sa kaza, an sa kaza, an hada da kasa, sai ta lalata miyar. To akwai irin wannan abun a jikin kullumi. In ka ci shi ɗanyen, zai ƙara ma wannan abun ƙarfi. To sai ga mafi yawancin lokuta kana samun ƙwarin gwiwa, musamman wurin biya ma iyalanka buƙata. Amma ba kowa ya gane wannan ba. To kaga wannan wani abu ne daban wanda mutane da yawa kawai an yi muna abubuwa, muna ci, muna sha, muna wucewa kai, ba mu san ya me amfanin su ba. Saboda Allah ya sauke mana kifi.
Dan mu kama shi mu ci ɗanye. Mala ya ce huwa samaku wa tastakriju minhu hilyatan talbasunaha. Sannan cikin ruwan nan kuna fitar da kayan ado da kuke sawa. Menene kayan adon? Shine lu'lu'i da marjan. Ana nuta ciki can ƙasan ruwa ake samu lu'lu'i kuma ake samu marjan, amma sai ruwa masu zurfi sosai. Watara, Allah ya ce watara alfulk, ma'ana tabsirul fulk as-sufun, kana ganin manyan jirage suna gudana bisa ruwa da kaya, mawakhira fihi, suna gudu a cikin ruwan. Tamakharul ma ay tashaqquhu bi jarayaniha, tana gudu da kaya bisa ruwan. Fihi muqbilatun wa mudbira, tana yin gaba, ta yi gaba ta kai kaya tsallaken can, kuma ta sake ɗaukowa ta dawo, birihin wahidin, kuma da iska ɗaya. In Allah ya ga dama ta taso daga can ta yona, sai a hura iska sai ya hana jirgin zuwa. Amma ku duba hikimar Allah, in an ɗauko kaya daga can, komi nauyin kaya sai a kawo. Akwai jirgin da aka ce wajen wata 6 ake mai lodi, wata 6 ana yi mai lodi, ya ɗauko kaya ya kawo Najeriya nan, a yi mai lodi kuma ya sake komawa. Haka yake tsaga ruwa. Wannan ba ikon Allah ba ne? In Allah ya ga dama sai jirgin ya kife lokaci guda, kuma mutanen da a ciki su mutu. Allah mun gode ma. Ubangiji ta'ala ya ce mun yi wannan ne walitaftagu, don ku nemi, adafan ala lita'kulu. Wannan adafi ne ga lita'kulu, abin amfani ne shi kifin da abin da kuka nema kuka samu a ruwa, shi ma abin da za ku nema na fatauci shi ma abin amfani ne. Sai ya zama wannan magana adafi ce ga waccan magana lita'kulu. Ba san ko an gane ba. Mala ya ce walitaftagu adafan ala ta'kulu tadalibu, don ku nemi min fadlihi, falalan Allah. Wato an ba da dama ku hau ruwa, ku tsallaka zuwa can, ku tsallako nan don ku nemi abinci. Ina fata mun gane wannan. Min fadlihi ta'ala bit tijarati, ku yi kasuwanci. Wala allakum tashkuruna, an yi muku wannan ne don ku gode. Wala allakum tashkuruna Allah ala zalik, wato an yi muku wannan ne don ku gode wa Allah a bisa wannan ni'ima. Allah mun gode ma. Sai kuma Allah ya ci gaba da cewa:
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تتذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa alqa fil ardi rawasiya, aka kaɗo muku manyan duwatsu daga sama. Ƙasar nan da kuke gani da Allah ya halicce ta, motsi take yi, motsi take yi. Duk inda ka taka motsawa take, sai ka kafe. Ina fata mun gane wannan. Duk inda ka taka motsi take yi, sai ka kafe. Allah madaukakin sarki ya san cewa za ku wahala, sai ya halicci duwatsu. Duk wani duci da kuke gani a nan duniya sama yake, duwatsu ke sama ɗirka ɗirka. Akwai dutsen da ya hima Shegu Local Government girma, yana sama. Haka Allah zai sako shi, ana bukatan a yi daɓe, sai a sako shi ya faɗa nan ya daɓe ƙasa, sai ya shiga, sai ɗan guntunsa ɗan kaɗan ya rage, bai gama shigewa ba. In ka zo sai ga ɗan dutse ga hinan kamar sama, shine haccan haccan duk shine. Kai kana ganin kamar nan ɗaya ne. Ƙasa ce ta haushi, an yi ruwan sama, ƙasa ta wanko ta zo ta da sauran wuri, nan ɗaya ya rage. In ka shiga wasu ƙasashe za ka ga wani duci ya yi girman masallacin nan, to amma kuma za ka ga can saman shi ga wani dutse ya bisa gare ya karkace, sai ka ga kamar faɗo ma zai kai, sauri ka wuce. Haka yake zaune, haka Allah ya aje shi, kuma daga sama sun ka taho tare. Duk wani dutse da kuke gani daga sama ya taho. Kaga wannan wani abin mamaki ne. Yasa cikin hadisi manzon Allah yake cewa duniya za ta lalace, mutane za su lalace, ɓanna za ta yi yawa. Cikin wannan al'umma tawa akwai khazafan wa masahan wa ƙazafa. Allah zai share waɗansu su lalace, su koma birai, su koma aladu. Waɗansu za a yi musu girgizan ƙasa a hallaka su, wasu kuma za a kaɗo musu duwatsu daga sama. Ba ku san labarin wani dutse ya taɓa faɗowa ba wani yanki na Amerika? Ban san ko taɓa jin labarin ba. Wani dutse ne ya karkato zai faɗo. Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi zama na gaggawa, ya za a yi, ya za a yi? Aka ce a ba da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, a sa na'urori su tari wannan Wai taron aradu da ka. Allah bai so ya wahal da kowa ba, sai aka kaɗo dutsen ya faɗa teku. Amma da ya faɗa ya mangari ruwa, ruwan da ya kora ya ta sama lardin Amerika, ya lashe rayukan mutane sama ga 500. Amma da yake can ne su ba a gaya mana, amma mu an kashe mutum 10 sai a ce an kashe 100 don a tsorata ku in su suke kashewa. In ko wata cuta ce, 30 sun mutu sai a ce uku sun ka mutu. Duk wata dubara ce. Saboda haka rawasiya, kalmar wato rosiya, ko a ce rawasiya, ko a ce abin nan rawas, ana nufin dutse falale wanda yake ƙato. Shi yasa Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya jibalan sawabit. Allah ya kaɗa duwatsu tabbatattu wanda yan aje shi ya tsaya nan abadan, ba abin da zai iya motsa shi. Allah tamida ta taharraka bikum, don kada ƙasa ta riƙa motsawa tare da ku. Wa ja'ala fiha anhara, cikin wannan abun kuma Allah ya sanya hanyar ruwa. Za a ga ruwa kawai wuri ya tsago daga wani area ya biyo nan, ya yanka, ya sha kwana, ya yi wani kwana nan, ruwa na bi yana wucewa. Ga garin ku nan, ga ruwa nan na wucewa. Yaya aka yi? Wasu mutane suka yi wannan gina, suka yi hanyar ruwa? Haka ɗai Allah ya ga dama ya hanyar ruwa wurin, wani dalili ne. To kuma in ka zo ka tsaya wurin ruwan, sai ka ga nan ne ƙasa ko nan sama, amma nan suka yi. Nan Allah ka san su yi kawai. Daga ina suka hitowa? Ka je can inda suke hitowa ka gani, sai ka auna nan a sama, nan a gangara, don dole ruwa gangara suke yi aiko. To sai ga da gangara da tudu duk ɗaya ne, amma kuma nan suke wucewa. Don a gwada maka wannan ikon Allah ne kawai. Shi yasa wato Allah madaukakin sarki da ya ce waja'ala lakum waja'ala fiha anhara kannail wa subula, sai Allah kuma ya sanya muku hanya. Ga hanya daga Sokoto har Lagos. Yaya aka yi aka tsaga hanyar nan ta tabbata hanya har inda za ku je? Ikon Allah. Da ka bi hanya zuwa gona da kai da yaranka, yau ka bi hanya kuka je, ka dawo, gobe ka sake bin hanyar, jibi ka dawo, gata kuka sake, in ka dawo jibi da ka zo nan kana ganin ga inda kuka bi, hanya ta tabbata. To me yasa? Wannan wani ikon Allah ne. Hanya Allah ne ke tsaga ta, ba dubarar ka bace. Ina fata mun gane wannan. Shi yasa da Allah ya ce wasu bula mala ya ce turuqan la'allakum tahtaduna, ko za ku gane inda za ku je, ila maqasidikum, zuwa ga abin da kuke nufi ku je wajen shi. Wa alamat tastadilluna biha ala turuqin kal jibali bin nahar. Allah ya sanya muku wasu alamomi kuma da za ku iya ganewa, kamar ɗirka ɗirkan duwatsu, wannan dutsen waje kaza ne, wannan iccen waje kaza ne, don ku gane hanya. Wabin najami, Allah ya aje tauraru a sararin samaniya, bi ma'anan nujum, hum yahtaduna, mutane suna shiryuwa da su, ila turqin, zuwa ga hanya, wa qiblatan bil laili, kuma su gane ina gabas take in dare yayi. Sai Allah ya wata tambaya: afa man ya khaluqu huwa huwa Allah? Yanzu wanda ke yin halitta yayi irin waɗannan abubuwa, kamar la ya khaluqu, yana daidai da wanda baya iya halitta komi, wa huwa sana wa huwa al-asnamu, shine gunki, haisu tushrakunahu ma'ahu fil ibada, amma kuka ɗauko gunki kuna bauta mai, ga mai muku wanga aiki kuka bar shi. Kun gane abin da sa aka wannan misalai duka? Jama'a, ban san ko an gane abin da yasa aka kawo waɗannan misalan ba. Duk wannan ana so a gaya maka ayyukan Allah ne. Shin gunkin gada aka bauta, ina aiki ne? Na'am, ba shi da aiki ko guda. Shi yasa Allah ya ce afa man ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tazakkaruna? Me yasa ba ku tunani ku gane wannan, ku gane hadha fa tu'minu, ku gane wannan aikin Allah ne, ku yi imani? Allah ka gafarta mana. Sai kuma Allah ya ce:
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wallahu
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ƙirga ni'imar da Allah ya yi maku, ba za ku iya kidaye ta ba. Cikin wannan karatun kadai an gaya muku rana, an gaya muku wata, an gaya muku dare, an gaya muku wuni, an gaya muku itace, an gaya muku ruwan sama da ruwan ƙasa, an gaya muku duwatsu da aka sauko aka daɓe muku ƙasa don ka ta riƙa girgizawa da ku, an gaya muku hiliyatan, Abinda kuke nemowa ƙasa, wato lu'ili'i da marjan da kuke nemowa cikin ruwa. An gaya muku kihi da aka baku ku ci. An gaya muku jirage da kuke shiga ku tsaga ruwa ku ku kai kaya ku dawo da su. Duka wannan ana sanar da ku. Wannan ba ni'imomin Allah ba ne? To ka tsaya kai kanka, ka kalli kanka, ka kalli ni'imar da Allah ya yi maka. Na farko dai, Allah ya yi ka da ƙafafu guda biyu, da hannu guda biyu, da idanu guda biyu, ya yi maka huska, ya yi maka hanci da baki, har da haƙura da leɓo da za ka rihe haƙuran. Da an yaye leɓon aka bar shi haka nan ya ƙa, ba za ka yi shawa ba. Duk wanda ya kalle ka ɗaya baya so ya koma kallon ka. Ya yi maka harshe don ka yi magana, ya riƙa jike maka shi da yawo. Cikin kanka ya sa maka ƙwaƙwalwa, ya dasa maka gashi wanda in ka aske ya sake fitowa. Da an fasa kan a ce ina gashin ya taru da yake bullowa, ba wanda ya san inda yake sai Allah. Cikin kwakwalwar kanka kuma ya tara maka wasu ruwa, ya yi maka ido, wannan idon yana juyawa. Akwai wani kokon ruwa wanda ya yi kama da glove wanda ake sawa sama, wato na wuta, aka kunshe shi da wasu ruwa. Duk dare in ka kwanta bacci sai riƙa cargin ruwa yana watsa ma idon ka ruwa don idon ka riƙa juyawa. Aka sa maka injin oil a cikin gwiwarka don ka riƙa juyawa da ita. Injin oil din kafin ya expire sai ka yi shekaru masu yawa. Inda sabon mashin ne, duk sati 2 dole ka canja, in ba ka ba karafa za su samu matsala. Amma aka sa maka injin oil a nan, aka sa ma na ido, aka sa ma na baki, har na kwanciya da iyali aka sa ma. Ka yi wasa da matanka kafin ka sadu da ita, sai injin oil din ya zo don ta samu sauƙi, kai ma ka samu sauƙi. Duka wannan hikima ce ta Allah. Ka zauna ka ƙirga ni'imomin da Allah ya yi maka. Ka kalli wani makaho ne, wani gurgu ne, wani lafiya lau yake, daga baya ya rasa kafa guda, wani ido guda abbai da, wani lamai lafiya yake bai da mata, yayi nema har ya gaji ya kasa samu. Kai mata huɗu gare ka har da yara. Wani shekara ta 30 tare da kai, kana da gidanka, kana da mota, kana da kaza, cikin gidan haya yake. Godiya ne ɗaya ba mu da, wallahi godiya ɗaya ba mu da. Yasa annabin Allah da ya zo magana akan godiya sai ya siffanta mana wasu mutane, ya ba mu labarin wasu mutane guda uku: labarin kuturu da mai sanko da makaho. Ba san ko kun taba jin labarin ba. Kuturu da mai sanko da makaho, Allah na so ya gwada su ko ya jaraba su. Kawai mai sanko sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya gwada su. Mai sanko na zuwa, kuturu na, mala'ika na zuwa wurin mai sanko ya gaisa da shi. Me yake damun ka? Yace wallahi sankon nan da ke kaina shi ɗaya dame ni. Yace shi kadai ke damun ka? Yace i. Sai ya matsa kusa da shi, sai ya shafi kansa, sai sankon ya warke, gashi ya fito. Yace da Allah zai baka dabba, to Allah zai baka arziki, me ka fi so a rayuwa? Yace raƙuma. Sai dai mala'ikan ya ɗan yi haka, sai ya kamar ya kama wani abu, sai ya miƙa mai raƙumi, ya ce gashi, Allah ya sa albarka. Kamar mafalki sai ya wuce ya fara kiwon raƙuma. Ta yi ciki ta haihu, hayayyafa take ta yi kamar wasa. Sai ya je ya samu kuturu, ya gaisa da kuturu. Kuturu, me yake damun ka? Ya ce wallahi kuturtar nan jama'a suna kyamata. Ya ce ikon Allah, wannan shine damuwanka? Ya ce i. Sai dai ya shafe shi, sai kuturta ta warke. Kuturta ta warke. To yanzu da Allah zai baka arziki, me kake so? Ya ce shanu. Shi ma sai kamar ya kama wani abu, sai ya miƙa mai saniya. Ya ce Allah ya sa maka albarka. Shi ma ya je nan take saniya ta yi ta hayayyafa, ya tara shanu. Sai ya je ya samu makaho. Shi ma makaho ya mai irin tambayar da ya musu, ya ce makautar nan ta dame shi. Shi ma ya shafe shi, ido ya buɗe. Ya ce da Allah zai baka arziki, me kake so? Ya ce tumaki. Shi ma sai kamar ya kama wani abu, sai ya miƙa mai tunkiya. Sai ya wuce ya ƙyale su. Kowa ya shekaru ya tara dukiya. Sai gashi ya dawo. Da zai dawo, shi mala'ikan sai ya dawo da sanko irin na wancan mutumin. Yana zuwa suka gaisa. Bawan Allah, ya harkoki, ya dabbobi? Ya ce lafiya lau, masha Allah. To masha Allah, Allah taimaka. Wallahi tafiya na fito, guzuri na ya ƙare, ina neman taimako cikin arzikin da Allah ya baka, a taimaka min da ɗan abin da zan isuwa tahiya ta zuwa gida. Ya ce ba haka na yi ba, nema na yi, ba kwantawa ne ina bara ina bin mutane su taimake ni ba. Kuma dukiyar na akwai haƙoƙin jama'a ciki da yawa, kuma mun gado ta ne kabirin an kabirin, don haka ba wai abu ne wanda duk wanda ya zo da ba a bashi ba.
Bawan Allah, ka duba yadda nake, lalura ce Allah ya aza min, ga wanda ya san ko ya dame ni, ga matsaloli, ga harkar tahiya. Ya ce ka je ka je da abin ka kai ka ji ka je ka je abin da kake ji, ni na ruwana. Ya ce to haka ne. Sai dai ya shaho shi kawai, sai san ko ya dawo, sai raƙuma suka ɓace, sai kuma shi ya ɓace. Ga shi babu raƙuma, ga matsala ta dawo, talauci ya dawo, ga sanko. Ya koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya wuce wurin kuturu, shi ma yana zuwa abin da wance ya karanta mai, shi wanga ya karanta mashi, shi ma ya shaho shi, kuturta ta dawo, shanu suka ɓace. Allah ya wadda rashin godiya. Sai ya wuce wurin makaho, ya karanta makaho ga matsala, ga matsala. Makaho ya ce bawan Allah, kuma duk inda zai je zai je da irin kalarka yadda kake a da. Makaho kaji kaji, bawan Allah kaji kaji. Ya ce Allah sarki makaho, kaga yadda kake makahon nan? Ya ce eh, wallahi haka nake a da, yadda kake nan haka nake a da. Allah ya warkar da ni rana guda, ya bani wanga arziki. Ba za a tara min kokon bara na Allah in bari kokon Allah ya koma bai ji kunya ba. Faɗi abin da kake so a baka. Ya faɗi abin da yake so, kuma zai faɗi, sai ya faɗi da yawa, ya gani ko zai razana. Kila tumakin ba su wuce 200 ba, sai ya ce a bashi guda 50. Kaga mai dukiya ya zai ji ba daɗi. Ya ce sun ishe ka? Ya ce sun isa. Ya ce ko dai a ɗan ƙara? Ya ce a sun isa, bari dai a ɗan ƙara ma, kamar dai 60 haka za su wadatar. Ya ce a 50 sun isa. Ya ware 50 ya bashi, sai da ya gargada ya ɗan tafi, ya ga bai razana ba, sai ya gargado da su ya dawo. Ya ce bawan Allah, ka ci jarabawa, ku uku ne Allah ya turo ni in jarraba ku, amma kai kaɗai ka ci jarabawa cikin mutum ukun nan. A cikin wata ruwaya ma ya ce Allah ya ce a gaya maka ya yi maka gafara, kuma dukiyarka tana hannunka, kuma Allah ya sa maka albarka, ka ci gaba da gungurawa har aljanna. Allah ka taimake mu. Saboda haka in ka ƙirga ni'imar da Allah ya maka, duk ni'ima da Allah ya maka, kalle ta da kyau, kawa Allah godiya. Duk abin da kake ganin baka da shi, duk abin da kake ganin dan cina ne yayi maka dan wani na can shi bai da shi duka, wallahi bai da shi duka. Ka je asibiti ka ga marasa lafiya ku kwance, wani na nan bashi da lafiya, bashi da kuɗi, bashi da mai jinya, bai bar komai a gida da iyali ne za su ci ba, kuma gashi asibiti bashi da lafiya. Ba kuma so ne Allah bai yi ba, haka dai Allah ya ga dama da shi, bawan shi ne. Jama'a mun gane? Haka dai Allah ya ga dama da shi ya jarraba shi. Allah kai muna gafara. Mala ya ce, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha tadbituha fadlan, ai wato in an tudiqu shukuraha, balle ku samu daman gode wa Allah. Inda za ku ƙirga ni'imar da Allah ya maku, ba za ku iya kirgewa, balle ku samu daman gode wa Allah ga dukkanin ni'ima da ya maku. Inna Allah la gafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta mana. Haisu yan'umu alaikum, Allah na yi muku ni'ima, ma taqasirukum, tare da takaituwanku wurin godiya, wa isyanikum, da saba mashi da kuke yi, walam yaqta'aha aidan bihima, wannan abin da kuke yi bai sa Allah ya ci gaba da baku ba. Kana saba mai yana baka, kana yi mai abin da ba daidai ba kuma yana baka. Allah sarkin tausayi. Wa yubayyinu fi ma ya'ti ikhadatu ilmihi ta'ala bi jami'il ashiya, sai Allah ya bayyana cikin abin da zai zo nunawa cewa ilimin Allah na kewaye da komai, babu wani abin da ya fita cikin ilimin Allah, komai Allah na sanar da shi, yana kalle da shi. Faƙala, Allah ya ce wallahu ya alamu ma tusirruna wa ma tu'linuna, Allah na sanar da abin da kuke sirrantawa shi da kuke sirranta shi da shi a cikin zuciya, kuma ya san abin da kuka bayyana. Allah na sanar da ɓoye, yana kuma sanar da bayyana. Duk abin da ka ɓoye Allah ya sani, duk abin da ka bayyana Allah ya sani. Babu abin da za ka yi wanda yake daban ne da idanun Allah bai sani ba, daban da ilimin Allah bai sani ba, daban da ganin Allah bai sani ba. Yana kallon ka, ya sani, ya san lokacin da za ka yi, ya san lokacin da za ka yi. Don haka nan ka riƙa shirya alkhairi saboda alkhairi ya biyo ka baya. Ka riƙa shirya alkhairi saboda alkhairi ya biyo ka baya. Duk ka shirya ɓanna, daga baya kai za ta ci. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد، فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tad'una, waɗannan da kuke kira, bitta'i wa qur'a biliya, kana ya cewa wallazina yad'una min dunihi ko min dunillahi, ko wallazina yad'una min dunillah, ko wallazina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kira ba Allah ba, ai tad'unahum lita'buduhum, kuna kiransu don ku bauta masu, min dunillahi, koma bayan Allah, min al'aliha, na alloli, la yakhluquna shay'an, ba su iya halitta komi, wa hum yakhluquna, Allah ya halicce su. Duk wanda kai riƙe kana bauta mai, kowane ne, ka sani bawan Allah ne, ko ya so ko bai so ba, bawan Allah ne shi. In ka tambaye shi zai tabbatar maka bawa ne daga cikin bayin Allah, ba shi iya komai sai abin da Allah ya so da shi. Ababen da ake bauta waɗanda Allah baya son su guda biyar ne, kuma ya faɗe su a cikin Alƙur'ani. Nan akwai aliha min dunillah, wato wallazina tad'una min dunillahi, ko sai mala ya ce min al'aliha, akwai al'aliha, akwai andad, na'am, akwai arbab, aliha, andad, arbab, ko aha, akwai kuma akwai dawagit, dagut, akwai hawa, shine son zuciya, na shida shine shaidan. Dukkan su suke da ayoyin Alkur'ani, zaka ji Allah na ta ambatan su. Su ne ake bauta waɗanda Allah bai yadda a bauta musu ba. Babu wani abin bauta waɗanda ake hada shi da Allah in ban da su, su kaɗai ne. Allah ce to su waɗanga abubuwan la yakhluquna shay'an, ba su halicci komi ba, wa hum yakhluquna, halitta su an kai. Yatasawwaruna min alhijarati wa ghayriha, su waɗanga gumakan ayyin su an kai, an surranta su ne. Su ma gumaka, to duwatsun da ake bauta Allah ya yi su, ba Allah ya halicce su ba. Amwatun ghairu ahya, matattu ne, ba su da rai su gumaka da ake bauta. Gunki na da rai? Kaddarta da laya da ka ɗaura, da za a kore ka da gudu ta kucce ta faɗi, ba ta iya bin ka, sai ka dawo ka ɗauke ta. Wannan na gwada kenan da kai da ita wai wani amfani, da kai da layar wai wani amfani? Ka hita amfani dan sai ka dawo ka ɗauke ta. Da sai ta bi ka da gudu ta ce biyo ni, duk inda ka gana ya kwana ka sha kwana nan, nan na za a bi a tsere, ba ta bin ka. Amwatun ghairu ahya, ta'kid. Wa ma yash'uruna, su allolin nan ba su sani ba, ayyana waqta yub'asun, ba san wani lokaci za a tada alkiyama ba, balle har su iya ceton wani. Ma alkhalqi fil ba'si fa kaifa ya'buduna wa kaifa yu'baduna, ya za a bauta musu? Izan la yakunu, wato la yakunu ilahan illa al-khaliq, domin ba wanda zai kasance abin bauta sai mahalicci, alhayyu, rayayye da baya mutuwa, al'alimu, masani, bil gaibi, wanda yake masanin ɓoye da bayyane. Ilahukum almustahiqu lil ibada, Allah wanda ya cancanta ku bauta mai shine Allah guda, ilahun wahid, la nazira lahu, bashi da kini, fi zatihi, a cikin zatinsa, wala fi sifatihi, baya da kini a cikin sifarsa, wa huwa Allah ta'ala, shine Allah. Fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun, waɗanda ba su yadda za a yi tashin kiyama ba, duk abin da aka karanta musu zuciyarsu na musun maganan Allah. Jahidatul lil wahadaniya, suna musun kadaituwar Allah madaukakin sarki. Wa hum mustakbiruna, suna ci gaba da girman kai game da imani. Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. Manzo Allah ya ce alkibaru batarul haqqi wa gamdun nas, girman kai shine kin gaskiya da rena mutane. To duk wanda yake da girman kai ba san da za a yi mashi magana ya duko, abin da yake ganin in ya duko ko ya bar abin da yake kai, girman shi ya faɗi. Wanda wannan ina jin shine darasin da muka yi, kusan darasin da muka yi mata ɗazu kenan ko. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Saboda haka waɗanda ba su yi imani da Allah ba suke da wannan tunane, duk abin da aka faɗa musu ba za su yadda ba. Allah madaukakin sarki ya mana gafara. Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son mutane masu girman kai. Allah ya tsare mu da girman kai. Idan Allah ya kai mu gobe za mu dora daga inda muka kwana. Daga nan za mu tsaya insha Allahu zuwa inda Allah, wato har kuma gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.